ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya bar mana aran rayuwa ya ba mu lafiya, ya kaddara mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Asabar 25 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana da shekara 1447, wanda ya daidai da 14 ga watan uku miladiya 2026 in ya inganta. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi sarkin ƙofar Zazzau Alhaj Dambo Mai Sa'a. Allah Maɗaukakin sarki ya ji kanshi ya gafarta masa. Daga nan ƙofar garin cikin garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Mun haɗu kamar yadda muka saba don mu saurari karatu daga Alƙur'ani mai girma, tare da yin bayanin abin da Allah ya hore na wasu daga cikin abin da ayoyin suka kunsa na ma'anoni da hukunce-hukunce, darussa da fa'idoji gwargwadon iko, kamar yadda malamai suka rubuta. Allah Maɗaukakin sarki ya dacar da mu da alkhairi. Muna nan a cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratu Ali Imran. Za mu tashi aya ta nawa kenan?
Fawaid aya na 181.
Eh? Mun fara fawaid ɗin ko za mu fara? Eh? An fara? Za mu tashi daga kan fa'ida ta uku a ƙarƙashin tafsirin aya ta 181. To, Allah Ramma zai sake biya mana aya ta 181 domin ta zama mana matashiya insha Allah. Bismillah Allah Ramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, laqad sami'a Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Tabbas haƙiƙa wallahi Allah ya ji zancen waɗanda suke cewa, suka ce Allah talaka ne, mu kuma mu ne mawadata. Sanaktubu ma qalu, Allah ya ce za mu rubuta abin da suka ce. Wa qatlahumul anbiya bighairi haqq, za mu rubuta ta'addancinsu na kashe annabawa da suka riƙa yi ba bisa haƙƙi ba. Wa naqulu dhuqu azabal hariq, kuma za mu ce da su ku ɗanɗani azaba ta gobara. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Wannan ayar a jiya gwargwado mun ji abin da malamai suka yi magana a kanta ta fuskacin munasabarta da ayoyin da suka gabace ta da kuma dalilin saukar wannan ayar ko da ma tafsirinta. Abin da ya rage mana shine fa'idoji, darussa da ayar take koyarwa. Mun ji fa'ida da darasi na farko wanda za a iya tsinta a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar, wanda wannan fa'idar ita ce tabbatar da sifa ta ji a cikin sifofin Allah Maɗaukakin sarki. Mun ji ji ɗin yadda ya karkasu ko da kuma abin da yake nufi. Mun ji fa'ida ta biyu, bayanin irin rashin mutunci, ɓarna da lalacewa da Yahudu suka kasance a kansa tsawon tarihi, tsawon zamunna. Fa'ida ta uku, wannan ayar tana tabbatar mana da saƙon cewa su Yahudawa, saboda tsananin taurin kai da kunnin ƙashinsu, saboda zaluncinsu da ya yawa, ba su takaitu akan sifanta Allah Maɗaukakin sarki da cewa Allah mabuƙaci ne talaka ba, ba iya nan suka tsaya ba, a'a, sai da ma suka ƙara bayani suka ce su ne mawadata. Ta wannan sun tabbatar wa kawunansu da kamala a daidai lokacin da suka tabbatar da nakasa, kasawa da gazawa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Ta'ala Allahu amma yaqulu zalimuna uluwan kabira. Fa'ida ta huɗu, wannan ayar ta tabbatar mana sifa ta cikin sifofi na aiki a wurin Allah shine alkitaba. An gane? Allah madaukakin sarki ya tabbatar da zai rubutu, sawa'un shine da kansa zai rubuta ko kuma ya ba da umarni ne a rubuta, rubutun da ya nashi ne. Allah ya ce sanaktubu ma qalu, wanda a tafsirin mun ji cewa wannan rubutun da za a yi, waɗanda za su yi rubutun suke rubutun ma a yanzu haka su ne mala'iku, kuma suna yin rubutun ne da umarnin Allah Maɗaukakin sarki. Kuma Allah mabuwayi da ɗaukaka ya tabbatar da irin wannan a wasu wuraren ma, kamar yadda Allah ya ce am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum bala wa rusuluna ladaihim yaktubun. Su suna zaton ba ma jin sirri ko ganawar da suke yi yasu yasu ne a lokacin da suke kulla maƙarƙashiya da kutungwila da makirci wurin cutar da musulunci da musulmi, suna ce Allah baya ji ne. Allah ya ce bala, ƙarya suke yi, Allah yana ji. Wa rusuluna ladaihim yaktubun, kuma manzanninmu ma suna nan a tare da su, kuma suna rubuta abin da waɗannan mutane suke faɗa a ganawa ko sirri da suke yi yasu yasu. Fa'ida ta biyar, wannan ayar ta tabbatar mana da cewa su Yahudawa, kamar yadda suka nuna ta'addancinsu ga Allah Maɗaukakin sarki, to kuma sun yi ta'addanci akan waɗanda suka fi kowa girman daraja a bayin Allah, su ne manzannin Allah. Sun zagi Allah, sun kuma kashe manzannin Allah. To wai wace barna ce Yahudu ba su yi ba kenan? Eh, babu. An gane jama'a? Suka zagi Allah, dan wannan zagi ne.
Suka ce da Allah matalauci, suka ce da Allah mabukaci, sannan kuma a daidai wannan gabar suka ce su ne mawadata, ba ma sa buƙatar Allah ɗin. Idan mutum ya faɗi wannan da jahilci ko a bisa kuskure su da baka, sai an yi mamaki. Amma da sani kuma da gangan mutum ya faɗi wannan, kasan tsiyarsa da lalacewarsa da rashin mutuncinsa ya kai ƙarshe. Saboda haka Yahudu ba wanda ya kai su tsiya da lalacewa da rashin mutunci. An gane jama'a? Wanda ya fahimci wannan to zai gane cewa tunda ko haka ne ba wanda ya kai Yahudu tsiya da lalacewa da rashin mutunci, to duk wanda zai faɗa da Yahudu a yau, to gara-gara shi da Yahudu ɗin. Ba a gane ba ko? Eh? An gane? Duk wanda zai faɗa da Yahudu a yau bai kai Yahudun tsiya ba. Ƙarshen ta ma aka bi hanya hanya sai a ga Yahudun su suka ɗora shi a hanyar tsiyar, su ne malamansa da suka koyar da shi, yanzu ya zo ya yi ƙarfin da zai iya faɗa da su yake yi. An gane jama'a? Ita ce gaskiyar magana. Don haka gara-gara in Shi'a akan Yahudu. A ƙarƙashin dai irin bayani da ƙarin hasken da na yi a jiya. An gane? Zaɓi ne guda biyu. Mai sauƙi-sauƙin shine wanda ya fi komai ɗaci, shine mai sauƙi-sauƙin. Ko dai ka fifita Shi'a akan Yahudu ko ka fifita Yahudu akan Shi'a. To wanda ya fi komai ɗaci a wurinmu shine fifita Shi'a akan Yahudun, kuma dole ba mu da zaɓi sai dai mu hakan. Dan Yahudun sun fi 'yan Shi'an bala'i. An gane jama'a? Amma ba wanda za mu yi addu'a a cikinsu. Ba wanda za mu yi addu'a a cikinsu. An gane jama'a? In akwai addu'ar da za mu yi, sai dai mu yi musu addu'ar shari'a gaba ɗayansu. Amma na ji wasu suna azarɓaɓiya, suna sakin baki, ba sa auna abin yadda ya kamata a auna shi. Suna ganin kamar ma wajibi ne, dole ne ma a fito a ce Allah ya taimaki Iran. An ƙya ce Allah ya taimaki Iran din. An gane jama'a? Kai baka san abin da kake cewa ban ka ce Allah ya taimaki Iran. Allah dai ya sa su murƙushe Yahudawa. An gane? Allah ya sa su murƙushe Yahudawa, ya ɗora su akan Yahudawan can. Mu kuma ya tsare mu daga sharrinsu, ya kuma ɗaukaka musulunci da musulmi, ya taimaki musulunci, ya taimaki musulmi. Idan Iraniyawa 'yan Shi'a suna ciki, sun shiga addu'a. In ba sa ciki ba fa, suna waje, ba su cikin addu'a. An gane jama'a? Allah ya dacar da mu. Wannan fa'idar tana gaya mana irin ta'addancin da Yahudawa suke yi ne. Akwai wuce gona da iri a babin tauhidi, sun yi tsiya. A babin manzanci sun yi tsiya. Ba su yadda la ilaha illallah da la ilaha illallah wa Muhammadun Rasulullah, ba su yadda da wannan ba. A ɓangaren tauhidi ba su yarda ba, a ɓangaren risala ba su yi imani ba, kuma Allah ma sun zage shi. Annabawan ko tun da suna ganin su su da su kashe su suka riƙa yi. An gane jama'a? Allah ya tsare mu daga sharrin Yahudu. Fa'ida ta shida.
Wannan ayar tana tabbatar mana da wata sifa cikin sifofin Allah Maɗaukakin Sarki kuma. Wannan sifa ita ce sifa ta alƙawli. Dan Allah ya ce sanaktubu ma qalu wa qatlahumul anbiya'a bighairi haqq, sai ce wa naqulu, kuma za mu ce. Kaga Allah yana magana kenan. An gane jama'a, a bisa tsari da ƙa'ida ta Ahlus sunna wal jama'a wurin tabbatarwa Allah Maɗaukakin Sarki da sifofinsa. Ana tabbatarwa Allah da sifofi ne da suka dace da shi, suka dace da girma da isa da ƙasaita da buwayarsa. Sifofinsa ba su kama da na kowa ba. An gane, sifofin Allah na Allah ne, sifofin bayi kuma fa na bayi ne. Inda aka yi tarayyar kawai shine a sunan sifar. An gane? Idan Allah ya ce yana da hannu, kai ma kana da hannu. Wanda kai tarayya da Allah shine kawai a sunan, amma kai hannun kan an tambaye mu za mu faɗi yadda take dan mun ganta, ko ba mu ganta ba mun ga wani mai irinta, ni ma irinta ne da ni wannan hannu. An gane? To na Allah fa waye gani? Kuma Allah ya ba da labarin yadda yake, amma kuma ya ce laisa kamithlihi shay'un. To tunda ya ce ba irin namu ba ne, ko ba wanda ya gani, abin da yake wajibi akan mu mu tabbatar Allah yana da shi, amma ya yake? Sai to Allah bai yi bayani ba tukuna, dan haka ba mu sani ba. Allahu a'lamu bi kunhihi wa kayfiyatihi. Allah shi ya san yadda sifar hannunsa take, amma dai ya gaya mana yana da hannu, yana ma da hannaye guda biyu ko, kuma duka hannayen Allah dama ne. Haka a nan da Allah ya ce wa naqulu, to tab in ka ji an ce qala, to ya face ne. Wa naqulu, kuma za mu faɗa, zuqu azabal hariq. Wannan zancen Allah ne, ko shi da kanshi ya gaya musu, ko kuma ya gaya wa mala'iku su gaya musu. An gane jama'a, Allah ya dace da mu. Fa'ida ta bakwai, wannan ayar ta tabbatar mana da cewa waɗannan Yahudawan da muke ji da gani, to ba makawa za su ɗanɗani azaba, azaba mai tsananin raɗaɗi, azaba mai ciwo a wuri biyu, da ina da ina? Azaba mai ciwo a gangan jiki, sannan kuma azaba mai ciwo a rai, a zuci. La haula wala quwwata illa billah. Wai an san ciwo zafi a rai kuwa? An sani ko ba sani ba? Wanne yafi sauƙi, zafi a rai ko zafi a jiki? Eh, ya fi ƙarfi ko ya fi zafi? A dake ka a zuciya sai a mutu. Eh, duk jikin ya samu matsala, amma a jiki aka dake ka, idan ya ka ji zafin ya warke shi kenan. Shi ko ciwo a zuciya warkewansa yana da matuƙar wahala. An gane? To duka biyun Allah zai haɗa musu. Amin ya Allah. Za su ji a jikinsu, sannan kuma za su ji a ransu. Domin Allah ya ce wa naqulu zuqu azaban hariq, za mu ce ku ɗanɗani azaba ta babbaka, gobara. Allah ya tsare mu. Hariq a cikin gobara, duk inda aka yi gobara, ku duba da kyau ku gani, duk inda aka yi gobara, in an yi rashin sa'a gobaran ta haɗa da wanda aka yi wa gobaran, to zafin biyu ne. An gane? Ga ƙuna a jiki, ga kuma mene?
Ƙuna a rai dan kana da wasu document masu muhimmanci tsawon rayuwarka su kai kana tarawa, a ranar gobarar ta zo ta cinye, ya za ka ji wannan a ranka? Sannan ga babbake a hannu, in ma ya tsaya iya hannu ko kafa ai da sauƙi ko? To da Allah ya ce su ne za a yi wa azabar gobara, a nan aka gane gobarar za ta taɓa jikinsu kuma za ta taɓa zuciyarsu, saboda ita gobara aikinta kenan. Allah ka tsare mu. Wani sai kaga ya ƙone bai ma damu da ƙunar da ya a jikinsa ba, kukan da yake yi na abin da ya ƙone nashi ne. Ko? Wani kaga yana wayyo akwai amanar mutane a ciki, akwai amanar mutane a ciki. An gane? Wani kaga yana fisgewa zai ƙwace ya kusa kai a cikin ɗakin da gobarar ta riga ta kama sosai, ana riƙe shi yana ku bar ni akwai abin da zan ɗauko. Shi yana ganin wannan shine rayuwarsa, har gara ya miƙa rayuwarsa da a ce wuta ta cinye wannan abin da zai ɗauko ɗin. Kaga idan ta cinye abin da zai ɗauko ɗin kuma ta taɓa jikin shi, ai shine asalin gobara. Allah ka tsare mu, Allah kar ka maimaita mana gobara. Fa'ida ta takwas a wannan ayar akwai raddi akan wanda yake cewa wai su ‘yan gidan wuta idan suka shiga wutar suka daɗe sukan saba da ita ma, za a kai lokacin da wutar ma ta zama abokiyar zamansu, ba za su riƙa jin zafinta ko ƙunarta ba. Kai ka san wannan taɗi ne. An gane? Akwai masu faɗan wannan. To Allah ya ce wa naqulu zuqu azabal hari, kullun ɗanɗana ake cewa, ka san ɗanɗana ake yi har yanzu ma ba a zo asalin ba ke. Wai an gane jama'a? Allah ya dace da mu. Ɗanɗana, ɗanɗani, ɗanɗani haka ake gaya wa mutum. Kuma azaba ta gobara. To yaushe ne gobara ko za a saba da ita? Da Allah ku gaya mu. Eh? Ba rana. Ai sai ma a saba da wuyar, amma ita gobara ba a saba da ita ba. Allah ya tsare mu. Fa'ida ta tara, mun ji bayani na ƙarfin ikon Allah ta yadda waɗannan ‘yan wuta Allah zai babbaka su fa, gobara za a yi a kansu, amma kuma wallahi duk wannan gobarar da za a yi a kansu wallahi ba su isa su mutu ba. An gane jama'a? In aka ce baka isa kai abu ba, ana nufin abin da kake so ka yi ɗin ya gagare ka ko? Shine a Hausa? Wallahi ba su isa su mutu ba. Duk dalili na a mutu sai ya zo musu. Wa ya'tihi al-mautu min kulli makanin, haka Allah ya ce, wa ma huwa bimayyit, amma ba zai mutum ba. Wa min wara'ihi azabun ghalib, a bayan wannan azabar to akwai wata azaba mai kauri, in ji Allah. La haula wala quwwata illa billah. Wannan yana nuna Allah shine gwani. In kaga an yi gobara wuta ta ci mutum ya mutu, kwanan shi ne ya ƙare. Ko ba gobaran ko ba ƙunar, a wannan lokacin zai mutu. An gane? Dan wani kuma sai a yi ɗin ya ƙone ya babbake, amma kuma ba zai mutum ba ya tashi. Wayan gidan wuta dai duk dalili na su mutu ya tabbata, amma kuma Allah ya ce ba za su mutu ba. Don haka za su ci gaba da wahala da shan azaba da karɓan gashi. Allah ya tsare mu. Ƙarshen waɗannan fa'idoji kenan. Aya ta gaba Allah ya ce zalika bima qaddamat aydikum. Zalika, wannan ci gaba da bayani ne Daga inda Allah ya ce wa zuqu azabal hariq, wannan azaba ta gobara da kuke ɗanɗanawa, kuna ɗanɗana ta ne bima qaddamat aydikum, a sanadin abin da kuka aikata. Su ne gaba ɗayansu suka aikata abin. Mutum ne yake aikatawa gaba ɗaya, amma a salo na balagar Alƙur'ani sai a ce bima qaddamat yadaka, hannayenka. Saboda a duk aiki da mutum yake gabatarwa na gangan jiki, ba abin da ya kai hannu aiki. Kuma akwai, ku gaya mu, eh, waye lura da haka ya gane haka? Yau aiki ne nawa kai da hannunka? Eh, ba iyaka. Eh, kai ba wasu ba baka san kai ba. A farken ma yanzu ɗin nan da na ce wasu ma baka san kai ba, na yi haka ko ban san na yi ba. Eh, ko hakan wai an gane balaga ta Alƙur'ani, saboda a jikin mutum babu inda ya kai hannaye aiki, sai ana jingina duk abin da kake yi zuwa ga hannunka. Ana jingina aikin zuwa ga hannunka duk da cewa kai ne kai aikin gaba ɗayanka. An gane jama'a? Wa anna Allaha laysa bidhallamin lil abid. Kuma shi Allah madaukakin sarki shi baya zaluntar bayi. Dan haka kai zaka cancanci, kai ka cancanci wannan azabar, sai a yi maka. Shi kuma wanda bai cancanci azabar ba, shikenan haka Allah madaukakin sarki zai mishi rahama ya sa shi a gidan aljanna. Allah ka samu a cikin irin waɗannan. Kuma malamai suka ce zallamin siga ce daga cikin sigogi na mubalaga a Larabci, wanda aka ce zallam ana nufin mai yawan zalunci. A tsarin zance, in aka ce wane akwai yawan surutu, kai kuma ka ce a'a, gaskiya wane ba shi da yawan surutu. Dan ka ce ba shi da yawan surutu ya nuna ka ce ne ba ya surutu? Eh, yawan surutu ka kore masa ko? Ba wai surutu ba. To haka ne, amma zallam a nan wurin an ɗauke shi daga babinsa na mubalaga. Kenan aka ce Allah baya yawan zaluntar bayinsa. In za mu ɗora zancen a tsarin magana ta wancan ƙa'idar, kenan sai a ce yawan zaluntar bayinsa ne Allah baya yi. Mene kenan? Yakan taɓa. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. To wai Allah yawan zaluntar bayinsa ne baya yi, ko zaluntar bayinsa ne gaba ɗaya baya yi? Allah baya zalunci. Haka Allah ya ce inna Allah la yazlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Allah baya yin zalunci daidai da ƙwayan zarra. Idan ko abin da bawa ya aikata kaman ƙwayan zarra ɗin nan aiki ne na kyakkyawan aiki na lada, sai Allah ya ruɓanya shi, ya ninka shi, ya ninka shi, kuma ya biya wannan bawa ɗin lada daga wurinsa, lada wanda yake mai girman gaske. An gane jama'a? A wata ayar Allah madaukakin sarki ya ce wa nada'ul mawazin al-qist li yawmil qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Wa nada'ul mawazin al-qist li yawmil qiyamah. Eh, kuma sai muka kafa mizanan awo a ranar tashin alkiyama, mizanin awo na adalci muka kawo shi muka kafa shi. Fala tuzlamu nafsun shay'a, ba wata rai da za a zalunce ta, kowane irin nau'i na zalunci. Wa in kana misqala habbatin min khardalin, idan abin da bawa ya aikata ya aikata daidai da ƙwayar komayya na aiki alkhairi ko akasin haka, ataina biha, sai mun kawo shi an gwada. Allah ya ce wa kafa bina hasibin, ka bar mu mun yi shi kowa hisabi, mun isa mu zammu ne masu yin hisabi din. Kenan idan ka kalli waɗannan ayoyin, ka kalli wancan gaba a wancan ayar, kai ka san laisa bi zallamin lil abid, ba wai zallamin din ake nufi ba, ana nufin zalimin ne. An gane? Allah baya taba zaluntar bayansa, ba wai yawan zaluntar su ne baya yi ba. An gane? Ce baya zuwa makaranta, baya yawan zuwa makaranta, haka ya nuna mene? Yakan je. An gane? To a nan da Allah ya ce Allah baya yawan zaluntar bayansa, ba yana nufin baya yawan zaluntar su ba, a'a, zaluncin su ne ba zai yi ba. Allah ya haramta ma kansa wannan. Haka hadisi kudusi ya tabbatar. Allah ya ce inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Ya ku bayina, ku ji ku sani, ni na haramta yin zalunci akan kaina, kuma na sanya zalunci a tsakaninku ya zama abin haramtawa. Kar ku zalunci junanku, kar ku zalunci kawunanku. An gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya dace da mu. To idan muka kalli wannan ayar, ita ma akwai fa'idoji. A wannan fa'ida ta farko da Allah ya ce zalika bima qaddamat aydikum, wancan bala'i da azaba ta gobara ta same ku ne a sanadin abin da kuka aikata. Wannan ya nuna akwai sanadi kenan. Akwai sanadi ko babu? Akwai sanadi na alkhairi, haka kuma akwai sanadi na sharri. Shi yasa kai kanka wanda ya maka sanadin alkhairi baka mantawa da shi, haka kuma wanda ya maka sanadi na sharri shi ma baka mantawa da shi, domin dai tabbas akwai sanadi. A nan tsarin duniya komai ma Allah ya kaddara ba za ka same shi ba sai da sanadi. Ko Allah ya rubuta za ka samu naka ne, amma kuma sai Allah ya tsara sanadin da sai an biyo ta nan ɗin sai abin ya zo hannunka. Ko an gane kuwa? An gane? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Har wa yau a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar, daga cikin fa'idojin da za mu samu akwai kore zalunci, kowane irin zalunci ne daga Allah Maɗaukakin sarki. An gani? Da Allah ya ce wa anna Allah laysa bi zallamin lil abid, Allah yana kore kowane irin zalunci ne, komai girmansa, komai kankantarsa, ko ya yake, Allah ya kore ma kansa wannan nau'i na zalunci. Saboda haka kai mumini sai ka kwantar da hankalinka, kai ma kakan faɗa ka ce Allah baya zalunci, ko? To haka ne, in ka faɗa da bakinka zuciyarka ta yarda, ka ci gaba da aikinka, wanda ya cuce ka za ku haɗu da shi a gaban Allah, a nan za a yi zubeben ƙwarya. An gane? A nan ne Allah zai kwaci haƙƙin wanda aka zalunta, ya mayar masa da haƙƙinsa. A nan ne Allah zai tuhumci wanda ya yi zalunci kuma ya kama shi da laifinsa. Saboda haka bayin Allah, mu guji zalunci kowane iri. Zalunci ba alkhairi.
Wa ya'khudhu lil mazlumi rabbuka haqqahu fa ya bu'sa 'abdin lil khala'iq yadhlim. Ubangijinka zai kwatar ma wanda aka zalunta haƙƙinsa. Dukkan bawan da ya kasance yana zaluntar bayi, wannan ya shiga uku, ya lalace. Allah ka tsare mu. Wani mai hikiman ma ya ce, la tazlimanna idza ma kunta muqtadiran, fa dhulmu tarji'u uqbahu ila an-nadami. Tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu Allahi lam tanami. Yace idan kaga ka samu dama a hannunka, kar kai zalunci, kar ka ga kai yanzu kai ke da iko da dama. Wallahi lokaci ne. To ka tuna duk wata dama da kake da ita a yanzu, wani ya samu irinta kuma yanzu ya batta. Haka ne jama'a, ko ba haka ba ne? Duk wata dama da za ta sa mutum ya ji yanzu shi ko ma ya yi zaluncin a banza a nan gidan duniya dai ba wanda ya sai taɓa shi ko ya taka shi. Ana samu ko? To wani ya samu irin kan sha irin wannan matsayin a wannan damar, kuma ya yi abin da ya yi, yanzu kuma wani ake magana ba shi ba. Ko ba haka ba ne? In mulki ne ake da ita, to wane ne ya kai Allah mulki? Duk wani mulki ma da wani yake jin yana da shi, Allah ya ɗan tsakura ne a mulkinsa ya bashi, kuma zai ƙwace abinsa. Dan akwai ranar da Allah zai ce limanil mulkul yau. An gane? Kowa ya shiru. Eh? Ba mai magana. An gane? Ba wai wani ya ce ni ba, wani ma ya buɗe baki ya ce ya Allah kai ne, wane shi? An gane? Wani ma ya ce Allah kai ne mai mulkin komai da kowa, wallahi ba wanda zai iya. Sai Allah shi da kansa zai ba da amsar, ya ce lillahi alwahidil qahhar. Allah ya ji kankana rauni. Wai an taru a tashi alkiyama, Allah ya ce limanil mulkul yau, ya maimaita, wai sai ya zo a sinke ya samu Ado Bayero. Sai Allah bai ka daga hannunka mana kai magana. Wai da Ado Bayero ya wai goya harare shi ya ce kala rawi, ka san ko a duniya ni ba abokin wasan ka ba ne. Kaji wai wasa ba yake mishi, yana mai ba'a kenan. Wai shi ko a duniya shi ba abokin ba'an shi ba ne, ya daina mai haka. An gane? Shi kanshi ya san izgili ake mar. Wane mutum? Iko na ga Allah. Saboda haka wallahi mu bi a hankali jama'a. Duk wani dalili da zai sa kai ka samu wata dama ka zalunci wani, kar kai amfani da wannan damar ka zalunci wani din. Domin za ka yi zaluncin kai ka kwanta ka manta ka yi kai ta bacci. Shi kuma wanda aka zalunta ɗin, zaluncin ya hana shi bacci, ya tashi cikin dare yana mugun addu'a a kanka, kuma Allah baya bacci. An gane jama'a? Kuma addu'an dare kun san wasu irin kibiyoyi ne wanda ba sa kaucewa, ba sa saba target ɗinsu. An gane? Eh, ba su da garkuwa, ba su da shamaki, kuma saiti dai ba sa kaucewa. An gane? Atahza'u bid-du'a'i wa tazdarihi wa ma tadri bima sana'a ad-du'a'u, sihamul layli la tukhti walakin laha amadun walil amadin qida'u, fayumsikuha idha ma sha'a rabbi wa yursiluha idha nafadha al-qada'u. Sai kai kana wasa da addu'a ne, kana raina addu'a, kai baka san irin tasirin da addu'a ke da shi ba. Addu'a ita ce kibiyoyi na cikin dare wanda ba sa kuskure abin da aka harba, aka yi saiti aka harbe shi.
Suna dai da lokacin isa zuwa ga abin da aka yi harbin a kansa. Allah in ya ga dama sai ya riƙe, wani lokaci kuma sai ya saki kibiyoyin su tafi kai tsaye su same shi. Wani lokaci sai Allah ya riƙe kibiyoyin, sai bayan lokaci sai ya sake su su sami wanda aka yi a kansa ɗin, musamman in zalunci ne. Allah ya tsare mu. Allah ya kore wa kansa dukkan nau'in zalunci. An gane jama'a? Fa'ida ta uku, Allah yana ba da labari na cewa shi baya zalunci. Me dalilin da yasa Allah ya ba da wannan labarin? Litatminil khalq, domin ya kwantar da hankalin bayi. Duk abin da kai na alheri ba za a yi maka kwangen shi ba, kuma duk abin da wani ya maka na sharri shi din ba zai ci banzan shi ba. An gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Allah ya faɗi wannan domin mutum ya samu natsuwa da kwanciyar hankali cewa za a saka masa akan aikin da ya yi na alkhairi, sannan kuma ya ji tsoro don cewa in yi aikin sharri shi ma dai Allah baya zalunci, haka nan za a saka masa. Allah ya dace da mu. Fa'ida ta huɗu, wannan ayar tana nuna mana halasci. Halas ne kai amfani da wani yanki amma kana nufin duka. An gani? Kai amfani da wani ɓangare amma kana nufin duka. Ko zalika bima qaddamat aydikum, haka Allah ya ce. Amma iya abin da hannaye suka aikata ne suke jawo wa bayi azaba? Mafi galibin abin da ke jawo wa bayi azaba ma a ayyukansu aiki biyu ne, gaba biyu ne, baki da kuma farji, al'aura. An gane? Haka annabi ya faɗa akan baki a hadisin Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, kuffa alaika hadha. A hadisin Mu'az ibn Jabal radiyallahu anhu ya ce, kuffa alaika hadha, ya riƙe harshensa. Ya ce, awa inna la mu'akhadhuna bima natakallamu bihi ya rasulullah? Ya ce, sakilatka ummuka ya Mu'az, wa hal yakubbu an-nasa ala wujuhihim aw ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Yace ka kiyaye wannan. Ya kama harshen sa ya riƙe. Sai Mu'azu ya ce, ya ma'aikin Allah, to yanzu kawai abin da muke magana muke faɗa a bakinmu ma za a kama mu da laifinsa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka ji ka hoda. Ai an san hoda ko? Ka san hoda? Ka san hoda? Ya ba zan tambaye ka ba, alaran makantar da hankali. Eh? Ai na ce ba zan tambaye shi ba. Eh. Me hoda? Me ake nufi da hoda, likita? Kai ba? Wato kalma ce ta tsawatarwa ake yi idan yaro ya yi wauta. An gane? An gane kuwa? Na? Na ji kamar wani ya yi magana, me kace? Eh, a Hausa ne. Eh? Eh? A Hausa ne. Asali ɗan kusun kwani. To shine sai aka ɗan daddatse wasu ɓangarori sai aka mai da shi hoda. Wai an gani? To haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa Mu'azu, sakilatka ummu wa hal yakubbu an-nasa Ala wujuhihim aw ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Babu abin da ke jefa mutane a wuta su fada ta karan hanci ko su kifu ta fuskar su kamar girbin irin abin da harsunansu suka shuka. An gane jama'a? Saboda haka yana da matuƙar muhimmanci mu gane wannan fa'idar. Duk abin da ka ji an faɗa, ka tsaya ka kalla da kyau, shi ɗin ne ko a'a wani abu ne aka yi amfani da shi na balaga. An ce bi ma qaddamat aydikum, amma ai ba iya hannaye suke aikin barna ba, ai bi ma qaddamtum antum, ana nufin abin da kuka aikata. An gane jama'a? Kuma wannan shi yake kai mu zuwa ga wata fa'ida a ƙarƙashin wannan da ke nuna cewa sifa ta hannaye sifofi ne na ɗan adam, domin inda ba su da hannaye to da Allah ba zai ce bai ma ƙaddamat aydikum ɗin ba. An gane jama'a? Fa'ida ta gaba, wai zai yiwu Allah Maɗaukakin sarki yayi zalunci? Zai iya ko ba zai iya ba? Eh? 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 Allah zai iya yi ko ba zai iya ba? Na jinjina maka malam, wannan malami ne. Ku je wurin shi ku ɗauki karatu. Zai iya, amma ya haramta ma kansa. Amsar kenan. Dan ba wani abin da zai gagari Allah. An gane? Da Allah ya ce inna Allah ala kulli shay'in qadir, zalunci baya ciki. To za ka yi istisna'in irin su zalunci, irin su khiyana, ha'inci. Allah ba zai yi wannan ba dan ya haramta ma kansa ba zai yi ba. Domin duk ta inda aka juya waɗannan ɗin sifofi ne na gazawa da kasawa da tawaya. Shi kuma Allah ba wani abu a sifofinsa sai kamala da isa da ƙasaita. An gane jama'a? Sai hikima da dacewa. To ko shakka babu Allah Maɗaukakin sarki da gaske zai iya, amma kuma saboda tausayi da rahamarsa da kuma hikimarsa sai haramta wa kansa. Kuma ko zaluncin Allah ya ce zai yi, waye ma zai gane zaluncin aka yi? Akwai wani abu ne ma da Allah kai zai maka kace ya zalunce ka? Eh? Wai akwai? Babu. Eh? Ya kage ka haka yake, komai naka shine yayi maka. Kuma idan da Allah za a bi, zai bi keke da keke ai hisabi, komai a bi shi keke da keke, ba wanda zai sha. An gane? Duk irin ibadar da kake ji kana yi din, kawai falalar Allah ce kawai ya baka, yana son ya taimake ka. Sai kai azumin kwana ɗaya, Allah ya nesanta ka da shiga wuta tafiyan shekara 70. An gane? Sai kai azumin wata ɗaya, saboda Allah yana son ya gafarta maka, sai ya yafe maka dukkan zunubanka da ka aikata, ya ce ya yafe ya gafarta su. Saboda haka mu gode ma Allah. Dan Allah ya ga dama zai iya yin zaluncin, amma ya kwantar da hankalinmu ya ce ba zai yi ba, kuma ya haramta wa kansa. To tunda ko kaji Allah ya haramta wa kansa, ka san abu ne mummuna, don haka kai ma sai ka nisance shi. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu daga dukkan dangin aiki na zalunci. Kuma da wannan sai mu kwana ko? Idan Allah Maɗaukakin sarki ya bar mana aran rayuwa zuwa gobe, sai mu tashi daga aya ta 183 daga farkon kan aya in Allah yarda.
Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu alada. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mu, ya nuna min daidai ɗin inda yake taimake ni, ya bani ikon gyarawa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. A wata tambaya nan, wani bawan Allah ya rubuta tambaya. Shi dai a taƙaice abin da tambayarsa ta ƙunsa, shi yana aiki ne a chemist. Yakan yi aiki na awa kusan 12, daga 10 na safe zuwa 10 na dare. Kuma wannan aikin da yake yi, yakan yi ciniki a rana, sai ciniki kama daga abin da ya kai ₦800,000 zuwa miliyan 1. Eh? Eh? Eh, babban kemis ne tun da ka ji haka. Amma idan mai shagon ya zo, sai ba shi ₦500 ko ₦1,000 a ƙarshen yini. Eh? Na? Amma dai duk cinikin da aka yi shi ₦800,000, ka san riban da aka samu da yawa, musamman a harkar magani. An gane? To shi dai ya ce wani lokaci ma kuɗin motar da zai koma gida ba ya da shi. Shi ne yake ganin shi ya yanke ma kanshi shawara, amma bari ya fatawa. Shawarar da yanke shi ne zai nema ma kanshi mafita. Kullum a cinikin da za a yi zai cire 2,500 zuwa 3,000 ya ɓoye. Shi kullum abin da zai ishe shi kenan ya ci abinci, ya hau abin hawa, ya ji gida. Shi ne yake tambayar idan ya yi hakan ya ci halas? Eh? A kuma malamai ne. To a saurara. Wannan kuɗin da ka ce za ka riƙa cirewa saboda ɗawainiyarka, iya abin da zai maka kenan. Idan aka dubi irin abin da kake tarawa, sai a ga kai ka ma yi sauƙi da sassauci da rangwame, ko maslaha kake nema. Amma kuma duk da haka wannan kuɗin kai a wurinka haramun ne. Wani idan wani ne ita wallahi 10,000 zai riƙa cirewa. To amma duk da hakan, idan ₦500 ka riƙa ɓoyewa ba da sanin mai shago ba, wallahi wannan sunan shi suhtu, haram, kuma yana cikin ha'inci. Shi mai shagon ya yarda da kai ne ya barka ka zauna ka sayar mishi da magani. Yana ganin ba za ka damfare shi ko ka cuce shi ko ka ha'ince shi ba. Allah shine mafi sani abin da ka rubuta, abin da muka fahimta haka ne ko ba haka ba ne. A zahirin abin da ya bayyana cikin abin da ka rubuta, kamar mai shagon yana da son kanshi. To shikenan, almuslimuna ala shurutihim. Ka zauna ku yi ta keke da keke kai da shi. Wannan abin da kake bani ba zai mun ba. Abu kaza ne kawai ni zaka bani, shine zai mun in ci gaba da zama maka a shago. In ya ce ba zai baka ba, to kana da zaɓi ɗaya cikin biyu. Ko ka ci gaba da zama a shagon akan abin da yake baka ɗin, ko kuma ka bar masa shagonsa ka tafi, Allah ya buɗo maka wata hanyar da za ka samu hanyar rufin asiri na halas. An gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu kuma ya datar da mu, ya buɗe ma kowa ƙofofi na alkhairi. Na'am.
Dama ce ya kamata a ce Wannan harka tsari.
Ƙwarai kuwa.
Cewa
Kaza zan riƙa baka.
Aiki za ka riƙa bani kaza idan kaza ya kaza. Idan an samu canji za ka riƙa. In an samu canjin riba za ka samu riba mai yawa. Idan an samu canjin ƙasa za ka samu riba. Da kuma sauran wasu tsarurruka wanda ya kamata ya yi.
Ƙwarai kuwa, lokacin aiki, lokacin farawa, lokacin zuwa break, lokacin tashi, abin da za a biya, yanayin lokacin da za a riƙa biya, condition ɗin da za a sa na a biya, duka a yi wannan tsarin. Idan aka yi wannan, in ya saba ɗaya daga ciki, kaga ya saba, kuma saɓawan shi ba shi zai sa kai ma ka saba ba. A kai za ka biyo ta hanyar da ta dace ne don ka nemi haƙƙinka. An gane jama'a? Amma kar ka yadda ka ɓoye wani abu cikin abin da ya baka amana, wanda ya zama gululi. Ba mun yi karatu akan gululi a farkon Ramadana a tafsirin nan namu ko? Allah ya dace da mu. Alaihi sarki. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. Akwai in ba sanin makaman aiki ba ne, ban ji ƙarshe-ƙarshen ba, Alhaji sarki. Maimakon masu su riƙa biya, a kaga wancan da bambanci. Idan irin wannan ne, masu zuwa aiki, masu zuwa sanin makaman aiki, su attachment, masu yin wannan saboda suna karatu a fagen a filin, shi wanda za ka nemi sanin makaman aiki a wurinsa yana ma da dama na ya ce ba zan ɗauke ka ba sai mun yi jinga, nawa za ka biya ni. Ya zamshi bai ce ka biya shi ba, amma kuma har ma yana baka 500, kaga wannan ƙarshen karramawa ke, ƙarshen mutuntawa ne da kyautatawa. An gane jama'a? Idan wannan ne, to wani abu ne daban. Amma irin bayanin da aka yi a nan ya nuna kamar shi mai jiran shago ne, ba mai neman sanin makaman aiki ba ne. An gane? Allah ya dacar da mu. Ina zuwa da Allah barisa. Wa alaikum salam. Amin.
Ni nan misali da niyyar da a aka zuciya. Na yi aikin da nake zuwa ƙarfe 8:30 na safe.
Na'am.
Dukan kai har ƙarfe 1:30.
Na rana?
Na dare.
Eh.
Ƙarfe 1:30.
Na'am.
Wallahi na sha dawowa a motar tafiya. Ina tuƙi ne yana kauce. Kuɗin mota kawai kullum nakan kashe naira zuwa da dawo. Amma ₦5,000 ake bani.
A wata?
A wata. Sai na zo gida ne so su ₦1,000 da zan haɗa. In na karya ba na ƙara cin abinci. Ƙarfe 1:30.
In ka dawo gida. Aiki ne ka je yi?
Aiki ne aka.
Ikon Allah.
Idan na ce zan sai mahaifiya na ta ce min na ɗan kuma kada raba musu.
Na'am.
A haka an na samu wasu. Na je wurin wani ya rubuta min magunguna naira. Na zo na samu manaja na, na roƙe shi. Ba ni aron ya cire a wata uku. Ce zai ba ni dubu, amma a ƙarshen wata zai ci.
A baka 2,000.
A ban dubu. Ni da sai na cika ₦1,000 yake ce.
Jari hujja. Eh.
Na yi ne da shi.
Jarin ka hujjar kamala.
Daga baya sai na zama da cewa na ina tsakiya. Ban so in saba wa mahaifiyata ko kuma so in haɗa wani abu da shi.
Gaskiya ne.
To daga ƙarshe kawai Allah zai yafe mana ana sai na samu ina sai da katin jarabawa. Wurin na mai wuri ne, amma ni katin kan saro ne, in na siyar cire mayar ma masu kati da kuɗin su, ni ban amfani da shi.
Haka ne su bayan har shekara 6.
6 a haka.
Shekara na 6 ina aiki. To maganar gaskiya, yawanci waɗanda suka ɗaura mutane a kan dukiyarsu suna ganin mutum a matsayin ɓarawo ne. Sai su riƙa bashi abin da bai taka kara ya karya ba.
Dan yana musu ɓanna suna gani.
Ganin cewa ai akwai abin da yake samu.
A wurin shi yasa ya zauna. Ayya. Wannan tunani ne mare kyau, gurɓataccen tunani. Kuma tsakani da Allah bai dace ba. Kar ya zama kawai mu ananiyun ne, kanmu kawai muka sani. Idan an ciza to a hura. Eh? Rai na son mai kyautata mata, rai dangin goro jama'a. An gane jama'a? Idan kana son ka ga buɗi a harkarka, to waɗanda ka ɗora su a kai, kai bakin yi kaga ka kyautata musu. To sai su ma ɗin ko ba su haɗu sun zama duka ba, to za a samu da yawa a cikinsu wanda za su ji cewa kai ɗin ba wanda ya kamata a cutar da kai ba ne. Sai a riƙe maka wannan amanar, gwargwadon yadda ka riƙe musu amana ka kyautata musu, gwargwadon yadda Allah zai baka dama a kansu, su ma kar su kwantar da kai da yawa. An gane? Allah ya shiryar da mu. Malam Khidir. Freedom. Now. Now. Eh to shi ma wannan ɗin idan za a sha wahalar, to a sha wahalar a ɓangare ɗaya. A lokacin da ake ci naka da kuma ƙarfinka da ake tatsewa. Amma kar a yi maka wahala a abincinka, abincin da za ka ci da kuma transportation. A baka abin da zai ishe ka cin abinci, a baka kuma abin da zai ishe ka zirga-zirga na zuwa da komawa gida. A'a. Ai ba maganar iyali a ciki likita. Kai da kake ake so a tara maka jari a ƙarshe a yaye ka a buɗe maka shago ka tsaya da ƙafanka. Kar dai kai sa rai da burin cewa kai yanzu yanzu za ka yi kuɗinka ne. Iya abin da za ka tsira da shi bai wuce abin da za ka ci abinci, ka hau abin hawa ka je gida ka dawo, ba abin da za ka aje. Kuma dan baka aje ba wannan ba matsala ba ce dan ana aje maka. An gane? Allah ya dace da mu. Na'am yalla bai. Ina zuwa. Kai yau kuna so mu kai shi da ku?
Abubuwan da ya gina maganar tsari ne.
Eh.
Matasa su gane da cewa ko me za ka yi ka tsare shi. Idan za a ɗauke ka aiki ne ko za ka yi wani abu ne ko kuma wani abu ne, dole a tsari. Kamar kai akar makalla mun san ka da tsari. Wajen wannan da kai akwai dokokin da ka ba da. In za a yi kaza kaza, in kaza kaza, duk wani kuma za a yi da kai. To haka kowane in dai aka haɗu za a yi wani abu. Ya zama to kana da tsarin ka. Wanda in ka ja saɓa wa abin da wanda za a yi to za a an ganka a ciki ba. Ko ba haka ba ne? In dai an san cewa kana da tsarin ka wanda kuma ya dace addini ya dace ne ke nan an ga ka. In dai kana yin shi kana yin lalura ne, zan iya maka aikin nan ga wata 5 saboda wannan abin da kake yi. Amma wata 6 zai yi na cika zan gudu in barka. Ka ba shi wannan labarin, ina jin ka yi wannan ɗin shi.
Gaskiya ne.
Ina shan wahala, kana bani kaza, kana bani kaza, amma nan da watan gobe insha Allah zan bar maka shagon. Ina jin ka yi wannan ɗin shi ka ba shi alaƙa.
Komai a yi shi haka, ku yi haƙuri jama'a. Lokacinmu ya ja, na ce a yi haƙuri ka ƙi sauke hannunka CEO. Eh? A yi haƙuri, yanzu 6 saura minti 12. Saura 12. Eh, kuma akwai waɗanda daga nan suna zuwa daga nisa sosai. Na sa akwai mutanen Damanko, akwai mutanen Aba, Wanda suke zuwa daga nan, akwai can cikin ƙaura. Eh, na? Saboda ka zo a makare ne. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.